Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
A daidai lokacin da dimokuraɗiyyar Najeriya ke cika shekaru 25 da kafuwa, wasu gungun 'yan majalisar tarayyar ƙasar nan da ake yi wa lakabi da G30 sun bujiro da wani yunkurin samar da wani ƙuduri da zai kawo ƙarshen mulki na tsawon shekaru 8 a zango biyu, da kuma ganin an dawo da mulkin falle ɗaya na tsawon shekaru 6. Sai dai a gefe guda kuma wannan yunkurin samar da wannan ƙuduri na cin karo da ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ya yi Allah wadai da wani hari da ya hallaka kimanin mutane 50 a jihar Katsina. 'Ya'yan jam'iyyar APC na ci gaba da jefa ƙalubale ga gwamnatin jam'iyyar NNPP bisa rashin iya taɓuka komai a tsawon lokacin da ta kwashe a gadon mulki a nan jihar Kano, tare da kallon taken da suke kafafa da shi na amana da cewa akwai alamomin tambaya a kansa. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Suru ke muku barka da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa ya ba su dama. A daidai lokacin da ake jajiberin gudanar da bikin ranar dimokuraɗiyya a wannan ƙasa da ake ganin babban al'amari ne na abin a zo a gani da ya taɓa faruwa a karan farko a wannan ƙasar. Kasancewar za a iya cewa wannan lokaci ne na farko da mulkin dimokuraɗiyya ya tsawon ran da ya kai kimanin shekaru 25 ba tare da samun kutsowar sojoji ba. Farko dai Chief Olusegun Obasanjo ne mutum na farko da ya samu kwashe shekaru 8 a jere yana murza sitiyarin gwamnatin Najeriya da ya fara tun daga shekarar 1999 zuwa 2007. Daga nan kuma marigayi Umar Musa Yar'adua ya karɓa, wanda yana kan mulkin ta Allah ta kasance da shi, inda kai tsaye Mr. Goodluck Ebele Jonathan ya ɗora daga inda ya tsaya kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya sharɗanta. Shi ma dai ya samu zarafin kammala shekaru 8 ɗin da suka faro shi da marigayi Alhaji Umar Musa Yar'adua. Daga bisani ne a shekarar 2015 Baba Buhari mai gaskiya ya karɓa, ya kuma samu sahalewar 'yan Najeriya da suka shige masa gaba domin tabbatar kujerar tasa na tsawon shekaru 8. Inda kai tsaye bayan ya kammala salin alin ya ɗauki ragamar mulkin ƙasar ya miƙa wa shugaban ƙasa mai ci a yanzu Ahmad Bola Tinubu, wanda ludayinsa yake kan dawo. Wannan lamari dai masana tsarin siyasa da mulki na yi masa kallon abin a zo a gani da kuma yabo, kasancewar samun gwamnatocin da suka miƙa mulki daga farar hula zuwa farar hula. Sai dai wani babban ƙalubale da talakawan Najeriya suke fuskanta dangane da ci gaban wannan ƙasa shine har yanzu babu wani abin a zo a gani da mulkin dimokuraɗiyya ya haifar musu, illa iyaka sai ma koma baya da rashin samun wani ci gaba ta kowane fanni, wanda ake kallon ci gaban kawai ya tsaya ne iyaka ga masu gudanar da mulkin. Wataƙila wannan lamari ne ya haifar da wani yunkuri na wasu 'yan majalisa a wannan ƙasa waɗanda ake wa laƙabi da G30 na ganin an sauya gyambo ƙafa wajen ganin an sauya fasalin tsarin mulkin Najeriya don ya zama falle ɗaya na tsawon shekaru 6 da zai kuma zagaye shiyoyi shida na sassan wannan ƙasa a wani tsari da ya kama da karɓa-karɓa. Sai dai masana dimokuraɗiyya tuni suka yi fatali da wannan ƙuduri, wanda suke ganin ba zai taɓa haifarwa wannan ƙasa ɗa mai ido ba. Kuma babban abin dubawa ma a nan shine wannan lamari ga baki ɗaya baya cikin kundin tsarin mulkin Najeriya. Bugu da ƙari, idan har masu sauraro za su iya tunawa, ko da a watan Oktoba shekarar da ta gabata sai da tsohon ɗan takarar shugabancin wannan ƙasa a jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya taɓa gabatar da waɗansu shawarwari masu kamanceceniya da wannan yunkuri na wakilan majalisar. Har ma masanin kimiyyar siyasa da al'amuran mulkin nan Farfesa Kamilu Sani Fagge a wancan lokaci ya yi ta'aliki kan wannan buƙatar ta wazirin na Adamawa.
Maganganun da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa na Najeriya, wato Atiku Abubakar, ya yi a ciki ya ba da shawarwari da yawa. To shawarwarin wasu idan aka kalle su za su taimaka su inganta zaɓe da kuma demokaradiyya. Wasu kuma a gaskiya an yi su za su dagwalgwala al'amura ne, su ƙara hassasa gingimu na zaɓe da kuma zafafa siyasa a Najeriya. Abin da yake zai taimaka shine kamar na farko yadda ya maganar cewa kamata yi a ringa yanke hukuncin zaɓe kafin a rantsar da wanda ya ci. To wannan a gaskiya abu ne wanda in aka samo bakin zaren zai taimaka sosai, domin a ta yin haka tun ba zai amfani da ƙarfin kujerarsa ba ya juya akalar.
ita shari'a ɗin. Don haka a yi tun kafin a ce an rantsar da mutum, wannan zai inganta yadda tsarin shari'a yake kuma zai inganta tsarin demokradiyya. Sannan abu na biyu da wanda ya ba da shawara wanda zai taimaka wa tsarin shine cewa a ringa tantance cancantar mutum, a ba ita hukumar zaɓe dama ta tantance cancantar shi, misali kamar na takaddun ilimi da daidai abubuwan da suka shafi mutum ya cancanta ya tsaya ko bai cancanta ba, tun kafin ma a yi zaɓen cikin gida. To wannan ma kaga zai rage irin wannan kace na ce.
Ko da daga ɓangaren 'yan majalisar ma akwai tsagin da ba su yi maraba da wannan buƙata ta takwarorin nasu na G30 ba. Wakilin mutan Nasarawa Honorable Hassan Shehu Husaini na ɗaya daga cikin waɗanda ra'ayinsu ya saba da batun, har ma yake cewa sun shirya tsaf, da zarar wannan ƙuduri ya shigo zauren majalisar za su tabbatar da cewa sun yi fatali da shi, domin kuwa tsari ne da ka iya damalmala tsarin mulkin dimokuraɗiyya.
Malam Adam, kamar yadda kake jin wannan batu, ni ma haka nake jin sa, domin wannan kuduri har yanzu bai zo gaban majalisa ba. Idan ya zo za mu duba, kuma ga dukkan alamu, ga yadda muke ji yanzu, wannan kuduri ne wanda bai yi daidai da tsari irin na demokuraɗiyya ba, domin damar da ake ba wa shugabanni su yi su kuma dawowa tana ƙara ba shugabanni dama su duba su yi abin da ya kamata. Wanda bai yi abin da ya kamata ba, idan lokaci ya yi, al'umma su yanke hukunci a kansa.
Amma Honorable, menene abin da kake tunani zai sanya ku ƙin amincewa da shi wannan ƙuduri, duba da wasu suna kallon sa a matsayin kamar abu ne na ci gaba?
Malam Adamu, wannan abu babu magana wani ci gaba a cikin wannan buƙata da ake ƙoƙarin kawo mana. Wannan a fahimtar mu, wasu bangarori na ƙasar nan wanda suke ganin cewa idan aka bi turba ta dimokuraɗiyya ba za su iya yin shugabancin ƙasar nan ba. Su suka ɗauko wannan tsari, suke ganin cewa idan aka biyo ta wannan tsari na karɓa karɓa za su iya karɓar ƙasar nan. Wannan kawai shine hikimar su, ba wai magana ta ci gaba ba.
Honorable Hassan Hussaini kenan, dan majalisa mai wakiltar Nasarawa a zauren majalisar ƙasa. Da yake kuma ba duk aka taru aka zama ɗaya ba kan dai wannan batu, wakilin ƙaramar hukumar birnin Kano a zauren majalisar Honorable Sagir Ibrahim Koki ke shan yabo daga bakin Alhaji Kabiru BBC Dala kan yadda ya kasance guda daga cikin NG 30 da ke fatan ganin an sauya fasalin tsarin mulkin wannan ƙasa.
Dan majalisar nan na birni, Injiniya Sagir Ibrahim Koki, ya yi wani abu da gaskiya mun ji daɗi mu al'umma. Ya nuna cewa ƙaramar hukumar birni sun samu makwafin mai gida na Honorable Gali Umar na Abba, domin a jiya sun kai wani bil majalisa, shi da rago 'yan majalisa 'yan uwansa, suna neman duk wanda ya san abin da ya sa al'umma suke shiga cikin wahala a ƙasar nan shine dama da shugabanni suke da ita na shekaru masu yawa. Wannan yana sa ba kowa ne yake tsaya in sai ga yana da lokaci da abin da zai zo da shi, ko da zai wahalar da al'umma, za ga ba damuwarsa ba ce. Su wannan bil da suka kai na cewa a mai da shugabancin gwamna da shugaban ƙasa zuwa falle ɗaya shekara 6, musamman shi shugaban ƙasa ya zama shiya shiya, kuma a rinka yin zaɓen nan rana ɗaya, da gwamna da shugaban ƙasa da sanatoci da reps da majalisar jiha a yi rana ɗaya. Wannan bil, musamman shi shugaban ƙasa in yana da jin haushi akan gwamna ko ɗan majalisa ko sanata, idan baka da gwamnati wadda take a gwamnatin tarayya, da wuya in ba Allah ne tsallakar da kai ba, domin mun yi gwamnatin ANPP a Kano, mun ga yadda muka karɓi kanmu da ƙyar.
Amma idan kana faɗin haka, akwai waɗanda suke ganin hakan kuma kamar tauye ita kanta 'yancin demokuraɗiyya.
Ni a fahimta ta ba tauyewa ba ne. Da yawa za ga akwai 'yan majalisu da ake zaɓa a jihohi, mutanen kirki, ana son su, suna ƙoƙari, amma idan ba sa shiri da gwamnoni na jihohinsu, za ka ga gwamna ya yi yanda zai ya kawar da wannan ɗan majalisa. To amma idan dokar nan ta tabbata, gwamna yana ta kansa, ɗan majalisa yana ta kansa, shugaban ƙasa yana ta kansa, kuma duk rana ɗaya, na farko ma za a samu rage kashe kuɗi da ɓarnar kuɗi da ake.
Alhaji Kabiru BBC Dala kenan, shugaban gamayyar ƙungiyoyin jam'iyyar APC a Kano. To daga wannan batu na yunkurin sauya fasalin tsarin mulkin ƙasar Najeriya, masu sauraro, bari mu waiwayi wacce ake ciki kan buƙatar ƙungiyar 'yan ƙwadago na biyan mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan wannan ƙasa tun bayan dakatar da yajin aikin sai baba ta gani na mako guda da ƙungiyar ta yi, da ake ci gaba da tattaunawa tsakaninsu da ɓangaren gwamnatin tarayya, wanda kuma har kawo yanzu an gaza cimma daidaito tsakanin ɓangarorin biyu. Wadda dai ƙungiyar ta ba da sanarwar cewa babu batun ci gaba da yajin aikin a wannan rana ta Talata kamar yadda aka tsara, har sai sun jira abin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai ce akan batun. Shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC Mr. Joe Ajaero ke tabbatar da hakan yayin wani babban taron da ƙungiyoyin 'yan ƙwadago na ƙasa da ƙasa suka gudanar a can birnin Geneva na ƙasar Switzerland. Yana mai cewa da zarar shugaban ya bayyana matsayar gwamnati kan ƙarin mafi ƙarancin albashin, ƙungiyar za ta gudanar da babban taronta na ƙasa domin bayyana matsayinta kan wannan batu. Idan dai za a iya tunawa, gwamnatin ta kafe cewa naira 62,000 za ta biya A matsayin mafi ƙarancin albashi, wanda kuma a nata ɓangaren ƙungiyar ƙwadago ta sassauto da buƙatar ta akan a biya ma'aikaci naira 250,000. Wannan dai wata turka-turka ce da al'ummar Najeriya ke bayyana ra'ayoyinsa a kai, kama daga masu ganin baiken 'yan ƙwadagon wajen neman buƙatar da ba za su samu ba, inda a hannu guda kuma wasu ke ganin ko nawa aka biya ma'aikaci a matsayin albashi a Najeriya, to ba a biya shi haƙƙin wahalar da hidimar da yake wannan ƙasa ba. Sai dai kuma a ra'ayin Kwamar Suleiman Said ɗan Baiwa Sani Mai Nage, ya ce akwai abubuwan lura a mahangar tattalin arziki a ƙasar nan da ka iya zama ma'auni na samar da maslaha tsakanin ɓangarorin biyu.
Dangane da dambaruwa da take faruwa tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyar ƙwadago, wanda har gwamnatin tarayya ta yadda za ta iya biyan mafi ƙarancin albashi zuwa naira 60,000 zuwa 62,000, wannan abu ne da ya kamata a ce al'umma a yi murna da shi. To amma a ɓangaren tattalin arziki akwai abubuwa da masana suke duba a kansa. Shin idan gwamnatin tarayya ita za ta iya biyan wannan kuɗi a matsayin mafi ƙarancin albashi, to ai akwai jihohi da su ba za su iya biya ba. Tun da ban manta ba, kwanan nan ma akwai gwamnatin da suka faɗa cewa su ba za su iya biyan wannan kuɗi a matsayin mafi ƙarancin albashi ba. To idan har ba za su iya ba, tunda ko da 30,000 da ake biya a da, akwai jihohin da ba sa iya biya. Mun sani cewa ko kwanan nan gwamnatin jihar Borno ta samu caccaka akan cewa akwai wanda yake ɗauka ƙasa naira 10,000 a mafi ƙarancin albashinsa. Banda su akwai jihohi da yawa da ba za su iya biyan wannan kuɗi ba. To amma idan mun yi duba cewa idan jihohi ba za su iya biya ba, akwai ma'aikatu masu zaman kansu da in aka tirsasa su cewa lallai sai sun biya wannan kuɗi a matsayin mafi ƙarancin albashi, to hakan zai jawo su rasa aikin su, kori ma'aikata. Wannan koran ma'aikata kuma ya ƙara jawo wanda matsala a cikin al'umma, cikin tattalin arzikin wannan ƙasa, tunda ana so a rage a sami yawan aikin yi. Sannan abin tambaya shine, idan ma'aikata an ƙara musu ma wannan kuɗin, to su kuma wa'inda ba sa aiki ta yaya za su yi amfani su ji daɗin wannan ƙarin da aka yi? Tunda dama yan ƙungiyar ƙwadago sun ce suna so a yi ƙarin ne saboda man fetur ya tashi, dala ta tashi, al'amuran yau da kullum duka sun tashi. To shi wanda baya aiki bai kuma duk kayan abincin nan ta tashi, kasuwa ɗaya ake zuwa, wace hanya zai bi wajen morar wannan abin? A'a, hanyar ma da zai shine sai dai ya ƙara shiga cikin wahala. Dalili kuwa shine yan kasuwa za su ga cewa an ƙara albashi, su kuma sai su ɗaga kaya. Da sun ɗaga kaya, shi wanda baya aiki kaga ya ƙara shiga wahala kenan. Sannan na biyu, wanda yake sana'ar hannu, shi ba a ƙara masa kuɗin sana'ar hannunsa ba, shi ma ya ƙara shiga wahala. To ya kamata a ce gwamnati ta shigo.
Comrade Suleiman Said ɗan Baiwa kenan, mai sharhi akan tattalin arziki da al'amuran yau da kullum. Da wannan batu kuma bari shirin ya karkata zuwa fannin tsaro, wanda lamarinsa ya zamo tamkar cin kwan makauniya da ya ƙici ya cinyewa a wannan ƙasa. Domin kuwa a wannan mako ne rahotanni suka tabbatar da rasuwar mutanen ƙauyukan Gidan Tofa da na Ɗan na Kwabo da ke can ƙaramar hukumar Ƙanƙarar jihar Katsina, wanda suka kai kimanin su 26. Wannan lamari da ake zargin 'yan bindiga da aikatawa ya shafi 'yan sanda guda huɗu da kuma 'yan sintirin da suka kai wa al'ummar ƙauyukan agajin gaggawa. Dangane da wannan batu ne tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya yi Allah wadai tare da kuma bayyana lamarin da babban rashin da bai kamata ya ci gaba da aukuwa ba. Duk da irin wannan ƙalubale da jami'an tsaron ke fuskanta wajen ƙoƙarin dawo da zaman lafiya a wannan ƙasa, hakan bai hana samun 'yan kunji-kunji ko kuma ƙorafe-ƙorafe dangane da yadda jami'an suke gudanar da aikinsu ba. Domin kuwa wani sabon rahoto da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta fitar ya bayyana cewa an tsare mata da 'yan mata ba bisa ƙa'ida ba, an kuma ci zarafinsu a cibiyar tsare mutane na sojojin bayan da suka tsere daga hannun mayaƙan Boko Haram a arewa maso gabashin wannan ƙasa. Sai dai a martanin da rundunar sojan ta bayar, ta ce wannan zargi ba shi da tushe balle makama, inda ta ƙara da cewa ita banda samun nasara wajen inganta kare haƙƙin ɗan adam babu abin da take yi. Sannan kuma ta nanata cewa tana hukunta duk wani jami'inta da ya ba daidai ba matuƙar aka same shi da laifi. Wataƙila ire-iren waɗannan ƙalubale da ake samu a wannan ƙasa, musamman a ƙarƙashin mulkin jam'iyyar APC, ne ya sa tsohon shugaban majalisar wakilan wannan ƙasa kuma tsohon gwamnan Sokoto Alhaji Aminu Waziri Tambuwal ya caccaki tsarin tafiyar gwamnatin APC tare da bayyana yadda take gudanar da mulkin ta a matsayin wanda ya kawo koma baya a wannan ƙasa. Sai da alama waɗancan kalamai na Tambuwal ba su yi wa ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC daɗi ba. Kamar yadda muka ji shugaban ƙungiyar matasan Arewa Maja Group, Injiniya Musa Mujahid Zaitawa, ke cewa a matsayin shugaba Tambuwal bai kamata a ce yana yin kalamai irin waɗannan ba. Duba da cewa shekarun da ya shafe a matsayinsa na gwamnan Sokoto da kuma shugabancin majalisa, babu wani abin a zo a gani da ya taɓuka wa al'ummar Sokoton.
Mataimakin shugaban kasa ya fito daga shiyar arewa. A ƙarƙashin ofishinsa aka yi privatization na kadarorin Najeriya wanda suka hada da NEPA da Nigerian Communications, suka hada da Nigerian Airways. Ba a ma san ina aka zuba wannan kuɗi ba. Abin kunya, wai Tambuwal, a matsayinka na wanda muke ganin kana da mutunci, ka riƙe speaker a Najeriya, babu abin da Northwest ta amfana. Ba za ka zo ka ɗaga wani aiki tangible da za ka ce Tambuwal yana speaker ya kawo jihohin nan guda bakwai.
Na arewa ba. Ka tafi gwamna a jihar Sokoto, babu abin da Sokoto ta samu sai matsalar rashin tsaro. Kana gwamna a jihar ta, ba za a zo a sa jihar Sokoto a cikin gabar cewa a'a, Tambuwal ya kawo wani aiki na ci gaba da matasan Sokoto ko al'ummar Sokoto za su yi alfahari da shi ba. Yau kai ne ka zo da wai maganar cewar siyasar kabilanci, ka zo kana nuna gazawar Asiwaju Bola Ahmad Tinubu dan ɗan kudu ne. Ayyukan da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya sa masa a matsayinsa na sanata na jihar Sokoto, titi da ya tashi daga Sokoto zuwa Ilela zuwa Usman Dan Fodio University, sannan akwai mai lamba ta 101 IA Sokoto Tambuwal Jega Kwantagora Makera Phase 1. Irin wannan alkhairai da gwamnatin Asiwaju ta kai maka a matsayinka na sanata wanda kana gwamna baka gyara wannan hanyoyi ba, amma ba bai mamaki bai da ka turo yaron ka ya zo Kano yake yi wa Tinubu kazafi cewar ya ɗebe ayyukan sanatoci ya kai kudu. Aka fito da bayanai na ayyukan da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu shi ma ya kai mazaɓarsa ta Kano ta Kudu.
Sai dai waɗannan kalamai na Injiniya Musa Mujahid Zaitawa na zuwa ne a daidai lokacin da sanatan Kano ta Kudu Abdulrahman Kawu Sumaila ke shan yabo bisa rawar da ya taka wajen yin fatali da wani ƙuduri da a tabbatuwarsa zai hana makiyaya kiwo a wasu ɓangarori na wannan ƙasa. Kamar yadda muka jiyo Zainab Hashim, woman leader ta Ruga Organization, tana miƙa yabo tare da godiya ga sanatan.
Na miƙa godiyata ga jagora na ɗan gwagwarmaya Honorable Abdurrahman Kawu Sumaila. Akwai Fulani da yawa wanda suke riƙe da madafun iko da suke da kujera ko ta ɗan majalisa, rep, sanata, komai da komai da akwai Fulanin mu a ciki, amma kuma ba sa nuna kishin akan irin cin fuskar da ake wa Fulanin. Gaskiya ba abin da zamu ce maka Kawu, sai dai mu maka godiya da fatan alkhairi. Allah ya sa ka ɗale kujerar shugaban ƙasa zuwa gaba. Mun gode, mun gode a madadin Fulanin Najeriya gabaki ɗaya. Na zo nake maka godiya da fatan alkhairi da fatan Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa da kwarjini a idan mutanen Najeriya. Honorable Abdurrahman Kawu Sumaila, mi wari wuro rediyo ɗo domin mi waɗanama godiya da ƙoƙari maɗa da gaɗuɗa e majalisa. A waɗani min ƙoƙari Fulɓe Najeriya ga baki ɗaya. An na a fullo ba, karin a darike, a jaɓoye yanci Fulɓe e Najeriya. Madalla Kawu, madalla Kawu, min godike. E woodi Fulɓe jogoɓe madafin iko e Najeriya, amma ɓe metata e ɓe nana on waɗana Fulɓe wulaƙanci, en mbiya on Fulɓe en ta'adda en, ɓe metata, ɓe ɓiyata komai. An bo na a fullo ba a wurtoyi a meti dow Fulɓe. Madalla Kawu, min godike, min godike, min godike. Wala ko min mbiyata sai min mbiya Allah waɗu yende goo letta shugaban ƙasa. Allahumma amin.
Zainab Ibrahim kenan, woman leader ta Ruga Organization. Idan muka jiyo da akalar shirin namu zuwa nan jihar Kano, har yanzu 'ya'yan jam'iyyar NNPP na ci gaba da bayyana jin daɗin su bisa yadda gwamnatin jihar ke ci gaba da kawo ayyukan raya al'umma, wanda a wannan mako ma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ayyana dokar ta ɓaci akan harkar ilimi, kamar yadda ɗaya daga cikin jami'an gwamnatin, Honorable Bashir Sanata, babban mataimaki ga gwamnan Kano akan kafafen yada labarai, ke cewa zuwa yanzu sun gama rufe bakunan 'yan adawa ta yadda suka gaza samun wata kafa da za su yaƙi gwamnatin tasu.
Abin da gwamnatin Kano ta yi a ƙarshen makon nan, an tashi kan dukkan ɗan adawa, sun rasa me za su faɗa saboda babu kafa ta suka, musamman yadda aka ɗauko hanyar inganta ilimi, sannan kuma aka yi baje kolin tabbatuwar ilimi mai inganci a jihar Kano, wanda ga garkuwan ilimi a gurin gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, sannan kuma ga gatan ilimi jagora Kwankwaso. Za mu tatar da mu je mu wanda masu nuna kishi a harkar ilimin jihar Kano sun haɗu guri guda, har da baƙin haure da aka gayyato waɗanda suke da rawar takawa da gudunmuwar bayarwa a harkar ilimi, wanda wannan ya nuna cewar gwamnati da gaske take, so ake a inganta harkar ilimi, so ake a samar da kyakkyawan yanayi na koyo da koyarwa. Ta tabbatar so ake yi a samar da kayan rubutu da kayan karatu. Gwamna ya ci alwashi kuma tare da tabbatar da cewar dukkanin makarantun da suka lalace a lokacin Ganduje, waɗanda gwamnatin Ganduje ta wa makarantun mu riƙon sakai na kashi, wasu makarantun za ga babu kwanon rufi, wasu makarantun za ga babu sili, wasu makarantun babu abin zaba, wasu makarantun za ka tarar daidai da daban da yara za su zauna a ƙasa babu, ta shafe, sai dai a zauna a kan turɓaya. Duk wannan matsalolin da dukkanin makarantun da aka zo aka yanke gabansa aka yi shaguna a lokacin Ganduje, Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ci alwashi kuma sannan an yi baje koli na harkar ilimi wanda purely za a taimaki harkar ilimi, za a bata priority, a inda ya tabbatar da cewar ilimi shine first priority, ilimi shine second priority, ilimi shine third priority, ma'ana ilimi is the best akan kowane sector a jihar Kano.
Ba wai iya Honorable Bashir Sanata ne kaɗai ke da abin cewa akan kaɓakin ayyukan da gwamnatin NNPP ke yi ba. Hatta Suleiman Umar Yusuf, shugaban 'yan aƙidar Kwankwasiya na Arewa Forum reshen jihar Kano, ci gaba yake da jinjina ga gwamnatin jihar Kano bisa namijin ƙoƙarin da gwamna Abba Kabir Yusuf yake yi.
Ina mika saƙon godiya uba a wannan tafiya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda ya zo ya ƙaddamar mana da dokar ta ɓaci akan harkar ilimi. Duk da dai na ji wani tsohon kwamishina da yake sirrin bahani akan cewar wannan maganar ilimi kamar ya ga bai yi abin da ya dace a ɓangaren sa ba. Wanda yana kwamishina a wannan lokacin aka dinga sai da makarantun firamare har da ma sakandire, waɗanda abin da al'umma ne za su amfana, amma a wannan lokacin yana kwamishina aka dinga sai da su ana yankawa.
A yanzu da kuka zo, to me kuka iya yi na inganta ilimin da kuma wannan dokar ta ɓacin da kuka sa, kuna gani kwalliya za ta biya kuɗin sabulu?
Ka san shi mai girma hasken ilimi, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, tun da ya zo ya sa wannan abun albarka. Na farko kaga dai an zo an kaddamar da waɗanda aka ɗauka ma'aikata kusan mutum 1000 da wani abu. Sannan in ka duba shi kansa kwamishinan ilimi Umar Haruna Doguwa jajirtacce ne akan bibiya akan harkokin makarantun nan dan ganin kowa yana yin aikin da ya dace, wanda insha Allahu kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. A nan nake ƙarewa ba mai girma kwamishinan ruwa Dr. Ali Haruna Makuda, yanda yake tarba al'umma kuma yake yin ƙoƙari ganin cewa jihar Kano ta fita daga cikin wannan ƙangi na rashin ruwa da ake fama da shi. Amma kowa ya sani a baya, bayan mun kama wannan gwamnati, an san an samu ruwa a wannan jiha tamu mai albarka, da haka muna yaba masa.
Sai da rufe bakin Suleiman Umar Yusuf ke da wuya, muka jiyo 'ya'yan jam'iyyar APC ta bakin Sale Kala Kawo, shugaban APC Media Forum, na bayyana cewa babu wani abin yabo a salon tafiyar mulkin Kwankwasiya. Haka zalika bai ma kamata su ci gaba da ayyana kansu a matsayin masu amana ba.
Ya kamata duk ɗan Kwankwasiya ya daina maganar amana a jihar Kano, domin amanan nan ta yi karanci. Mun ga yadda mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf da watan azumi ya fito ya nuna inda aka nuna rashin amana. Mun ga yadda deputy gwamna ya fito iwa zancensa kwan gaba kwan baya. Yanzu kuma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso sunansa ya fito a jerin mutanen da hukumar EFCC take nema. EFCC nan ba ta nema sai ga waɗanda suka yi wa tattalin arziki zagon ƙasa. Idan Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso na amsa sunansa a matsayin shugaban masu amana na ƙasa, ya kamata sunansa ya fito a jerin sunayen da hukumar EFCC take nema, domin EFCC nan mun sani cewa mai laifi take nema, wanda bai da laifi ba ta neman sa. In kuma baka da laifin ma, zargin ka ake, zuwa kake ka tsaya a gabanta ta bincike ka, ta kai ka kotu, alabashi kotu ta wanke ka, kamar yadda kotu ta wanke mai girma tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau. Amma me yasa Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya garzaya kotu yake neman kotu ta hana wannan hukuma ta kama shi? Matsayinka na jagoran masu amana, ka tsaya tsayin daka a yi maka bincike kuma a kai ka kotu, kotu ta bayyana cewa kai mai gaskiya ne ko kuma marar gaskiya ne. Amma wannan bimbinin da ake da ɓoye-ɓoye da ake duk ba zai kai a haifi ɗa mai ido ba, domin ita amanan nan ba a jiki ake dankara ta ba dama, ba kuma a suna ba ce. Halayyarka ita take nuna kana da amana ko baka da amana. Ni kuma abun kunya, abun rashin jin daɗi shine da sunan Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya fito a sunayen mutanen da hukumar da take yaƙi da maciya amana take nema. Kaga inda amana bai kamata suna ya fito haka ba. Na farko dai ko a daina ambatan amanan nan dan ba a santa ba, ko kuma a'a, amanan nan aran sunanta ake lankayawa, ake ciwo mutane amana bayan ba a san inda amana take ba.
Honorable Sale Kala Kawo kenan, shugaban APC Media Forum. Har yanzu dai muna jam'iyyar ta adawa ta APC, inda muka jiyo Mansur Haruna Ɗandago na miƙa godiyarsa ga ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar APC, Dr. Nasir Yusuf Gawuna, bisa yanda 'ya'yan da ya ƙyanƙyashe masu aƙidarsa ke ci gaba da taimakon al'umma, musamman a wannan lokaci da rayuwa ta tsanani.
Daidai lokacin da al'umma suke cikin wani hali na damuwa na kuncin rayuwa, musamman rashin abinci, kaga wannan gwamnatin palliative ɗin nan ma sun kasa ba mutane. To amma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya kyankyashi ƴaƴa na mutunci, na halak, na daraja, waɗanda suka san mutuncin mutane, suka san halin da al'umma suke ciki don su taimake su. Musamman wannan bawan Allah Alhaji Aliyu Suleiman Gadon Kaya ya zo ya kawo tallafi na alkhairi, ya raba abinci dai wanda al'umma za su samu sa'ida. To wannan ɗaruruwan jama'a suka amfana, alhamdulillah.
Amma me ya kawo cewa wasu daga cikin 'yan jam'iyyar APC na korafi da cewa jagororin APC ba sa iya abin da
Gaskiya ne, jagorin APC da yawa ba sa yin abin da ya kamata wajen hidimtawa al'umma, amma wannan bawan Allah Alhaji Aliyu Suleiman Gadon Kaya, abin da yayi dalilin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, sai mu gode masa. Tarbiyyar nan da ka ɗauka ta Nasiru Yusuf Gawuna ta yi, ya zo ya raba mutane abinci. Kaga yanzu kafin sallah za a ba wa marayu nasu tallafin, za a ba wa masu buƙata ta musamman da gidan prison Allah da za a taimaka wa masu Ƙaramin ƙarfi za a tallafa musu da abin da za su taimaka wa rayuwarsu, abinci, sutura da sauran makamantan irin wannan. Wannan tarbiyya ce ta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Amma kamar misali jagoran da kuke cewa sun gaza riƙe 'yan jam'iyyar APC, kamar suwa da suwa? Ana ganin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ma faɗan jihar.
Ganar jihar Kano halin da ake ciki na rashin abinci, mutumin nan mutumin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne, mutumin Allah Alhaji Aliyu Suleiman Gadon Ƙaya ya zo da tallafin nan. Kaga kwamiti aka kafa na musamman, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya ce ku je Badaru Ungogo, shi aka wakita shi ne shugaban kwamiti, irin su Uba Dan Zaina, irin su Alhaji Kabiru Bala, su ne 'yan kwamitin da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya kafa, suna godiya da wannan tallafi na abinci da kai.
Mansur Haruna Ɗandago kenan, ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, da wannan shirin na Kowane Gauta a wannan rana ya zo ƙarshe, a madadin 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, ne Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.